Fatima Zahra, babi na 5.
Bismillahirrahmanirrahim. Kullum Giɗaɗo takura ƙwaƙwalwarsa yake gurin son tuno masa ta yadda aka yi Giɗaɗo ya zama ɗansa. Kullum cikin wannan tunanin yake. Daga ƙarshe dai ya fara sadaka da addu'o'i akan Allah ya bayyana masa gaskiyar abinda ke ɓoye. Yau kwance yake yana bacci da rana. A baccin nasa ya fara mafarki mai tsananin tsoratarwa. Fuskar ta yake gani tana kuka mai tsuma zuciya, yayin da bayanta wasu irin halittu ne ke ƙoƙarin kai ta ƙasa. Har zuwa lokacin bata daina kallon shi tana kuka ba. Zuwa can abubuwan suka fara janta. A firgice ta ƙwala ƙara tana kiran sunan shi. Giɗaɗo! A razane ya farka daga baccin. Gumi ya gama jiƙa mishi jikin shi. Da gudu ya buɗe ƙofa yayi part ɗin daɗin su wanda jiya ya dawo. Da gudu ya faɗa falon daɗin. Jikin shi har ɓari yake, ya nufi jikin Daɗi da ke zaune shi da Momi da Fadil yana kuka. A ruɗe kowa ke tambayar shi abinda ya same shi. Amma ina, ya gaza magana sai haki yake yi. Ruwa mai sanyi Fadil ya kawo Momi ta bashi ya sha. Bayan ya sha ɗin ne ya samu kwanciyar hankali. Giɗaɗo, me ya faru da kai ka hargitse haka? Cewar Daɗi yana taɓa kafaɗar Giɗaɗon. Daɗi, mafarki na yi wata yarinya na kiran sunana cikin yanayi na firgitarwa, shine na razana. Murmushi Daɗi yayi sannan ya ce, "Kai dai an yi rago wallahi, daga mafarki sai firgita? Wa ya ce maka mafarki gaskiya ne?" Shi dai Giɗaɗo shiru yayi yana jin shi, amma yana da tabbacin ko shine yayi mafarkin hakan zai yi. Haba bros, be a man mana, ya zaka dinga yin abin da mata suke yi? Cewar Fadil da ke gefe yana dariya. Duka Giɗaɗo ya kai masa ya ce, "Ba gwanda ni ba? Mage bata taɓa kai ni ga kwanciya asibiti a duk yanda nake ba." Ya ƙarasa maganar yana tuntsura dariya sosai har da kwanciya. Dariya Momi tayi tace, "Bamu gane ba ai. Yaushe mage ta kwantar da autana a asibiti ban sani ba?" Dariya daga shi Giɗaɗon har Fadil ɗin suke yi. Kowa na nuna kowa har da kwanciya a ƙasa don dariya. Da ƙyar Giɗaɗo ya daure ya daina dariyar. Shi ko Fadil ko yayi shiru, da zaran ya tuno zai ci gaba da dariya. Waye Giɗaɗo? Alhaji Bukar Adam shine sunan mahaifinsa. Hajiya Maryam Usman shine sunan mahaifiyarsa. Asalinsu 'yan asalin jihar Borno State ne a cikin garin Maiduguri. Alhaji Bukar ya kasance Kanuri ne, yayin da Hajiya Maryam ta kasance Bafulatana, wacce zama ne ya kai iyayenta Maidugurin, amma su 'yan asalin jihar Taraba ne. Haɗuwarsu ta samo asali ne sanda mahaifin Bukar ya rasu, inda Maryam da iyayenta suka zo gaisuwa, kasancewarsu maƙwabta ne. Tun daga lokacin shaƙuwa ta shiga tsakaninsu mai ƙarfi, har ta kai kowa na danginsu ya san da alaƙarsu. Ko kaɗan mahaifiyar Bukar bata son shi da Maryam, ta fi so ya auri Kanuri kamar shi. Su ko iyayen Maryam sun yi na'am da Bukar ɗin, sabida mutum ne shi nagartacce da kowane mutum zai yi fatan ya zama surukinsa. Duk yadda Bukar ya so ya janyo ra'ayin mahaifiyarsa ta bar shi ya auri Maryam, amma ina, fafur ta ƙi amincewa. Ƙin amincewarta ya jefa Bukar cikin yanayi na damuwa da tashin hankali, wanda hakan sai da ya janyo masa kamuwa da ciwon hawan jini. Ganin tana gab da rasa tilon ɗan nata ne yasa ta amince da aurensa da Maryam, amma ba wai don har zuciyarta tana son abin ba. An yi auren Maryam da Bukar cikin kwanciyar hankali. Bukar ba shi da matsala, mutum ne mai daɗin zama, haka ita ma Maryam ɗin. Soyayya suke nuna wa junansu ba ta wasa ba. Tsawon shekara 2 da aurensu, Amma ko ɓatan wata Maryam bata taɓa yi ba. Wanda hakan ya janyo mahaifiyar Bukar ta fara faɗa akan sai ya ƙara aure. Ita ba zata amince da zama ba haihuwa ba. Hankalin Maryam ya tashi da jin matakin da Hajiya ke son ɗauka na mijinta ya mata kishiya. Tun daga lokacin suka fara zarya asibiti, ita da Bukar, inda likitoci suka basu tabbacin lafiyar su ƙalau, lokaci ne kawai bai yi ba. Bukar da kanshi ya je yayi wa mahaifiyar shi bayani, amma fafur ta ƙi amincewa. A haka suka cigaba da neman magani. Mahaifiyar shi na masifa akan sai ya ƙara aure, har suka sake kwashe wasu shekaru biyun. Ya zama shekara 4 kenan da auren su ba haihuwa. Cikin hukuncin Allah, a lokacin sai Allah ya ba Maryam ciki. Murna da farin cikin da suka yi baya misaltuwa. Mahaifiyar Bukar ta fi kowa murna da samun cikin, don a rayuwarta tana so ta ga jikokinta. Kasancewar Bukar ɗin shi kaɗai ne ɗanta. Kulawa sosai Maryam take samu daga kowanne ɓangare, inda har cikinta ya kai wata 9. Duk wani tanaji na haihuwa ba wanda ba'a tanada ba. Sai dai kullum shiru kake ji ba alamun naƙudar ma. Hankalin kowa ya tashi ganin har Maryam ta shiga wata na 11 amma haihuwa shiru kake ji. Asibitoci ba inda ba'a kai Maryam ba, sai dai su ce musu lokacin haihuwar ne bai yi ba. A taƙaice sai da cikin Maryam ya shekara guda cif a jikinta, sannan ta haifi salelen ɗanta mai kama da mahaifinsa. Tunda ta haihu da ƴan uwan mamanta suka zo barka, kowa in ya ɗauki yaron sai ya ce masa "Hannu Giɗaɗo", kasancewar an jima ba'a samu cikin nashi ba. Kuma da aka samu cikin sai da ya shekara sannan aka haife shi. Shine dalilin da yasa suke kiran shi da Giɗaɗo. Ranar suna yaro ya amsa sunan kakansa na gurin uba, wato Adam. Amma sai aka cigaba da kiransa Giɗaɗo. Duk wani gatan duniya Giɗaɗo ya same shi a wurin mahaifiyar babansa. Tunda aka haifi Giɗaɗo kamar an haifi taki ga mahaifinsa. Daga lokacin dukiyarsa ta fara bunƙasa, kullum sai ƙaruwa take yi. Shekaru 3 tsakani, Maryam ta sake haihuwa, inda ta haifi namiji. Aka sa masa suna Fadil. Kakar yaran ta fi kowa murna da samuwar su. Sannu a hankali arzikin Bukar ya cigaba da bunƙasa. Yaran shi na girma, arziki na bunƙasa. Tun tasowar Giɗaɗo da Fadil akwai soyayya da shaƙuwa mai tsafta a tsakanin su. Shiyasa ko makaranta guda ɗaya suke yi. Sai dai Giɗaɗo ya fi Fadil aji, kasancewar ya riga shi fara karatun. Tun tasowar Giɗaɗo mutum ne shi mai tausayi, sai dai ko kaɗan bai son raini. Rashin son rainin nashi ne ma ya janyo ko laifi yayi baya bada haƙuri don kar a raina shi. Mutum ne shi mai tsare gida, ko kaɗan bai son raini.
In ka ga dariyarsa da walwala, to yana cikin family ɗinsa ne. Da zaran ya fita zai rikiɗe ya koma Giɗaɗonsa na ainihi. Saɓanin Fadil da kowa nashi ne, ko kaɗan bai ɗauko halin Giɗaɗo ba. Sai dai shi akwai jan aji. Haka rayuwar Giɗaɗo da Fadil ta taso cikin kulawa ta musamman daga iyayensu, wanda a lokacin sun jima da baro Maiduguri zuwa Abuja. Bayan Giɗaɗo ya kammala karatun shi na secondary school ne mahaifin shi ya kai shi UK domin ya cigaba da karatun shi a can. A UK Giɗaɗo ya fara karantar fannin tuƙa jirgin sama, wato pilot. Yana da shekara 3 a UK aka turo Fadil
shi ma yayi karatu a makarantar tasu ta Giɗaɗon, inda shi kuma yake karantar fannin mechanical engineering. Zaman su ƙasar da ba tasu ba bai sa sun gurɓata tarbiyyar su ba. Suna riƙe da addinin su riƙo ba na wasa ba.
Husna 'ya ce ga ƙanwar Momi, wacce mahaifiyarta ta rasu bayan haifarta. Tun tana jaririya Momi ta ɗauke ta ta cigaba da kulawa da ita har zuwa girmanta. Sai bayan ta girma ne ta fahimci Momi ba mahaifiyarta ba ce. Tun tasowar Husna take ƙaunar Giɗaɗo kamar rai. Yayin da shi ko bai ma san tana yi ba. Don shi ko kaɗan bai ba soyayya wata dama ba, bare ta samu gurbi a zuciyar shi. Husna na son faɗa masa abin da ke ranta, amma tsoron shi ya hana ta ta yi hakan. A haka Husna ta yi ta yunƙurin sanar da Giɗaɗo gudun damuwarta, amma ta kasa. Ta ƙudiri aniyar sanar da shi, sai dai duk abin da zai faru ya faru, amma ita ta gaji. Kullum addu'arta Allah ya sa ya zo hutu, don ta fi son su yi gaba da gaba, ba wai ta waya ba. Cikin ikon Allah kuwa ya zo hutu daga UK. Husna ta fi kowa murnar ganin shi. Sai da ya kwana 2 da zuwa hutun sannan ta nufe shi da maganar. A garden ɗin gidan ta same shi yana shan iska. "Salam bros," ta faɗi cikin wata murya mai jan hankali. Ko kallo bata ishe shi ba bare ya bata amsa. Don ko sallamar ta a ciki ya amsa. Jiki a sanyaye ta nemi guri ta zauna ta sake cewa, "Bros, iska kake sha ne?" "Wuta nake sha," ya bata amsa ba tare da ya dube ta ba. Gabanta ne ya shiga dukan uku-uku, don ta lura yau tambotsan a kusa suke. Komawa ta yi kalar tausayi sannan ta ce, "Bros, tunda na fara hankali zuciyata ta kamu da son ka. Na yi iya bakin ƙoƙarina wajen ganin na cire ka a raina, amma abin ya ci tura. Don Allah ka taimaka min." Ta ƙarasa maganar cikin kuka. Mamaki ne sosai ya bayyana akan fuskar Giɗaɗo. Cikin zaƙuwa ya kai dubansa gare ta ya ce, "Yanzu Husna, har ke kin san so?" Da sauri ta gyaɗa mishi kai a zatonta zai amsa mata ne. Murmushi ya yi sannan ya ƙara da cewa, "Kuma ke a zatonki kin isa aure?" Da sauri ta sake gyaɗa masa kai. Kwantar da kanshi ya yi akan kujerar da yake kai ya furta a hankali, "Ni kuma Husna, kin ga ban san so ba. Uwa uba ma ni ko auren ban isa ba. To ya za mu yi kenan? Tunda ke kin san so kuma kin isa aure." Sosai batun nashi ya bata mamaki, musamman cewa da yayi bai isa aure ba. Mutum inda ke da shekaru kusan 30 shine bai isa aure ba? "Bros, in dai rashin iya so ne, ni zan koya maka. Bakin baka isa aure ba kuma zan jira ka. Ni dai don Allah ka amsa kana so na." Cewar Husna da ta durƙusa a gabansa. "Da kaina zan koya wa zuciyata son abin da take so. Bana buƙatar malami a wannan fannin. Batun ki jira ni kuma, ni dai ban sa ki ba. Ban ce ki jira ni ba, don kar gaba ki zo ki ce na yaudare ki. So kuma ina miki irin na ƴan uwantaka ne. After all, ba wani bayan shi." Miƙewa ya bar ta a gurin. Sosai take jin ɗacin kalamansa a zuciyarta. Amma ta ƙudiri aniyar zaman jiran nasa. Don ita shi kaɗai ne namijin da ke burge ta a duniya, kuma take so da ƙauna. Tun daga lokacin Husna ta shiga damuwa wacce ta janyo har Momi ta fahimta. Sa ta a gaban Momi ta yi akan ta sanar da ita damuwarta. Ai ko bata ɓoye mata komai ba ta sanar da ita. Haƙuri Momi ta bata, sannan ta shaida mata za ta yi masa magana. Ko da Momi ta tuntuɓe shi, abin da ya faɗa wa Husna shi ya maimaita wa Momi, don shi baya ɓoye abin da ke ran shi. Jin hakan ne ya sa Momi ta yi yunƙurin fahimtar da Husna, amma fafur ta ƙi fahimta. Kuma ta ƙi sauka a kan aniyarta ta jiran Giɗaɗo. Sati 2 tsakani, Giɗaɗo ya koma UK, sabida wayar da Fadil yake damun shi da ita.
Ko da ya isa airport, Fadil ɗin ya samu ya zo tarbarsa. Da murna suka rungume juna, daga nan suka ɗunguma zuwa gida. Bayan Giɗaɗo ya yi wanka, ya shirya, ya ci abinci. Fadil ya sa musu wani sabon films da ya sa aka kawo masa suna kallo. Cike da nishaɗi suke kallon. Da yake Giɗaɗo a gajiye yake kuma gashi dare yayi ne ya sa ya kwanta a kan kujerar da yake kai. Tuni bacci yayi gaba da shi. Shi ko Fadil ci gaba yayi da kallonsa. Inda sai da fim yayi nisa sannan aka nuno wata jibgegiyar mage baƙa mai jajayen idanu tana cin naman wani jariri. A tsorace Fadil ya kashe TV, ya miƙe ya nufi ɗakinsa domin ya yi wanka. Ya shiga toilet ɗin ya cire kayan shi. Ya fara sanya wa jikinsa kumfa, kawai sai ya ji kukan mage ta window ɗin toilet ɗin. A tsorace ya leƙa window ɗin, ai ko mage ya gani kan katanga tana ƙoƙarin dirowa cikin gidansu. Da sauri ya ɗaura tawul ya fito daga toilet ɗin. Don in akwai wani abu da Fadil ya tsana kuma yake tsoro, to mage ce. Cikin sanda ya shiga bedroom ɗin shi yana waige-waige. Shi ko Giɗaɗo bayan tafiyar Fadil ya farka. Ko da ya farka, wutar falon ya kashe, sannan ya kunna TV da nufin zai ci gaba da kallon. Sai dai ina, tuni ya sake komawa baccin. Sannu a hankali Fadil ke saukowa zuwa falon. Sai dai yana zuwa falon ya samu ba haske, baƙi ƙirin. Zai koma kenan kawai sai fuskar magen ta bayyana akan fuskar TV. Tana tauna naman mutum, jini na bin bakin nata. Jikin Fadil rawa ya fara yi yayin da ya ci gaba da jin kukan magen da ke kan katanga. A zabure ya nufi komawa ɗakin shi, sai dai yana juyawa yayi taho mu gama da magen. Da wani mahaukacin gudu ya juya zuwa gurin Giɗaɗo da ke falo. Kan shi ya faɗa yana ihu. Ita ko magen ta ƙofar su ta baya ta shigo gidan bayan ta sauka akan katangar. Idon magen ne ya sauka kan magen TV ɗin. Tana gurnani ɗin nan irin na maguna. Ai ko ita ma take ta fara yi, don a tunaninta ta TV da ita take yi. Wayyo Fadil! Numfashin shi har ya fara riƙewa. A ruɗe Giɗaɗo ya farka. Idon shi ya sauka kan ta TV da kuma ta zahirin. Ya so ya ɗan firgita, sai dai ya lura ba ta TV ba ce a fili ba. Ita ko magen tana yin wata sufa a zuwan za ta faɗa kan takwararta ta TV. Ai sai ta faɗa kan Fadil. Wani dogon numfashi ya ja ya zube ƙasa sumamme a gurin. A gigice Giɗaɗo ya yi kansa. Kiran sunan shi yake amma ina, ya yi nisan zango. Don haka kwasar shi ya yi zuwa asibiti a 360. Hankali a tashe. Wasa-wasa sai da Fadil ya yi sati 2 cir a asibitin sanadin mage. Giɗaɗo dama in an samu ƙeta an iya dariya. Don haka in ya tasa Fadil a gaba yana dariya, bai dainawa sai ya gaji don kanshi. Duk wani motsi na Fadil, Giɗaɗo sai ya yi dariya. Tun Fadil na daurewa har ya zo ya gaza, in Giɗaɗon na masa dariya shi ma sai ya taya shi. A haka har Giɗaɗo ya kammala karatun shi, inda ya samu aiki a kamfanin jiragen sama. Shi kuma Fadil na ci gaba da karatun shi. Duk sanda ya samu hutu yake zuwa Najeriya. To hakan ce ta faru wannan karon ma. Fadil ya kammala karatu, shi kuma Giɗaɗo ya samu hutu. Hakan ne ya sa suka taho Najeriya tare. Ci gaban labari. Tun daga ranar da Giɗaɗo ya yi mafarkin nan, shi kenan mafarkin nan ya zamar masa farilla, kullum sai ya yi. Gaba ɗaya hankalin shi ba a kwance yake ba. Hakan ne ya sa ya shiga yin sadaka da roƙon Allah akan ya bayyana masa ma'anar mafarkin. Fatima ta damu sosai da halin da ya shiga.
Ita ma tana taya shi addu'ar akan Allah ya kawo sauƙi cikin lamarin. Da misalin ƙarfe 10 na dare, Giɗaɗo ne kwance akan makeken gadon shi na alfarma yana bacci. Cikin baccin nasa kamar yadda ya saba. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.